Mai tambaya na farko yana tambaya dangane da hukuncin zuwa masallaci da yara ƙanana. Menene hukuncin shi, ko kuma wani shekaru ya kamata yaro ya kai kafin a zo da shi masallaci? To, dangane da zuwan yara masallaci, abin da malamai suka ce, duk yaron da ba shi da hankali bai halatta a zo da shi masallaci. Ana sallah zai fita ya gudu, ya fita a cikin sahu. An gane ko? Kaga bai hankalin da ya san mahimmancin sallan ba. Duk yaron da ba za a ce mishi tsaya a sahu ya tsaya ba, ko kuma ana sallan ya damu mutane da surutu ko wasa, to wannan bai halatta a zo da shi masallaci. Iyaye da dama sukan yi kuskure ko saboda son yara da kuma rashin fahimtar haƙiƙanin dokokin shari'a dangane da masallaci, sai ga an zo da yara masallaci su yi ta wasa, su damu mutane ana sallah. Wannan baya halatta kuma haramun ne, saboda akwai tashwish ga masallata. Za ka ɗauki hankalin mutane, wani ma za ka ɓata mishi rai. Ana so a yi sallah ne cikin nutsuwa. Ina fata an gane. Wannan shine abin da malaman musulunci suka faɗa dangane da hukuncin zuwa masallaci da yara ƙanana. Babu wani adadin shekaru. Kaudi yaron da ya mallaki hankalin shi halatta zo masallaci da shi. Yaron da ya san sallah ake, ba zai magana ba, ba zai yi wasa ba, ba zai yi ihu ba, ba zai ta guje-guje ba, wannan ya halatta a zo da shi masallaci. Amma duk yaron da bai mallaki wannan hankalin ba, barin shi a gida shine sunna. Zuwa da shi masallaci cutar da mutane ne. Allah ta'ala ya samu dace. Sai wani na tambaya dangane da hukuncin gini akan kabari. To, wani irin gini kenan? Gini akan kabari yana tambaya. To, darakta ce kamar da ake kewaye shi da blocks, a sa tiles, a mishi ado, hada marbles, za ga wasu an saka. To, menene hukuncin a wannan a wurin malaman musulunci? To, abin da malaman musulunci suka ce dangane da hukuncin gini akan kabari shine haramun. Wannan shine mazhaban Ibn Hazm al-Zahiri da Imam al-Qurtubi min al-Malikiyya da Ibn Taymiyyah rahmatullahi alai, Ibn Qayyim al-Jawziya, Imam Shaukani, Imam Shankiti, duk sun yi wannan maganan cikin littattafansu cewa a zo a gini a kabari wannan haramun ne, da kuma dalilai masu tarin yawa. A cikin mu'asirun, wannan shine fatawan Bin Baz, Ibn al-Usaimin, Imam al-Albani rahmatullahi alal jami. Daga cikin dalilai da suka kawo na haramcin wannan gine-gine da ake a kan kabari, hadisin da ya tabbata daga manzo alaihi salatu wassalam a cikin Sahih Muslim, hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah kara masa yadda. Jabiru yake cewa na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an yujassasa alqabru. Annabi ya haram, ya hana. Annahi kuma yaqtadi tahrim. Ya kace annabi ya hana kaza, ana nufin haramu. Annabi ya yi hani alaihi salatu wassalam aiwa gini suminti, a shafe shi da filasta, wanda asali an san kabari ƙasa ne, haka ne ko? To, a zo a shafe shi da siminti, kaga ba ma tiles ake magana ba. Jabir ya ce annabi ya hana wannan abu. Ya ce na biyu, wa an yi ƙa'ada alai, annabi ya hana zama akan kabari. Ya ce wa an yi bona alai, annabi ya hana kuma a yi gini akan kabari. Ababe guda uku a cikin hadisi guda ɗaya. To kaga ya ce annabi ya hana alaihi salatu wassalam, to yau waye zai zo ce kuma ya halatta? Kun fanci abin da kyau? Idan aka ce a hadisi annabi ya hana kaza, kawai mutlaqul ittifaqi haramun ake nufi. To saboda haka wannan abun haramun ne. Hadisi na biyu wanda shi ma tabbata daga manzo alaihi salatu wassalam cikin Sahih Muslim, hadisin Ali bin Abi Talib, Allah kara masa yadda. Ali bin Abi Talib ya kira wani daga cikin ɗaliban shi, ya ce da shi, shine Abul Hayyaj al-Asadi, yake cewa ba zan aike ka ba irin yadda annabi ya aike ni alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce da ni, Allah ta da'a timsalan illa tamastahu wala qabran mushrifan illa sawaitahu. Annabi ya ce da Ali bin Abi Talib, aje duk wani gunki da aka gani a kwantar da shi ƙasa, a shafe shi. Duk inda aka gunki kawai a kwantar da shi. Sai ce duk inda aka ga wani kabari kuma da aka ɗaga shi, a daidaita shi.
Ko da da ƙasa ne, in ya yi tudu da yawa, a rage tudun ƙasa. Ba ma gini ake magana ba. Ina fata an fahimta. Ke yasa shekaru baya, shekaru masu tarin yawa a Saudi Arabia, a lokacin da daular Usmaniya na Toki, ba na Sokoto ba, suka kusan mallaki ƙasashe da yawa. Daga cikin Saudi Arabia tana ƙarƙashin daular musulunci na Toki. To kusan su suna gine-gine a kaburbura. To da aka zo bayan daular ta faɗi, Ahlus Sunna sun karɓi Saudi Arabia, duk inda wani kabari yake aka dinga kwantar da shi. Shi aka dinga surutu a rusa kabarin waliyai, an yi wane ne, a rage musu tsayi aka yi, ba rusa su aka yi ba. An gane ko? Hakikatul amri, wannan shine abin da ya tabbata a musulunci, kuma shine abin da magabata suka rayu a kai. Duk waɗannan abubuwan kawai an kawo su ne da waɗansu. In ka je wasu ƙasashe ka ga gine-gine a kabari, za ka yi mamaki. Ko da mu ma a nan Najeriya ka je wasu garuruka, mu nan Gombe abin da sauƙi, ko dan Izala ta jima ne a nan, ban sani ba gaskiya. Ko da yamma yamman nan ka je garurukan nan Northwest, za ka yi mamaki. Lokacin da na fara zuwa wani babban gari a Northwest, sai na ce wannan kabari ne kan ko gidaje? Tun ne a nan ban san irin wannan abun ba. Taƙaice dai gaskiya bai halatta ba, haramun ne, manzon Allah ya hana, sallallahu ta'ala alaihi wasallam.